Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Wani limamin Krista mazaunin birnin London, Apostle Alfred Williams, ya ce bai dace 'yan Najeriya su riƙa zargin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan matsalolin da suka addabi ƙasar nan ba. Williams ya bayyana cewar yadda tsarin Najeriya yake shine ya hana shugaban aiwatar da kyawawan manufofin ci gaban da yake da su. Limamin ya ce lalacewar da aka samu a ƙasar nan ba za ta bari duk wani shugaba mai zuwa samun galabar gudanar da shugabanci mai inganci ba. Williams ya ce ba Buhari ne matsalar Najeriya ba, domin kuwa tsarin ƙasar nan mara inganci yadda ko da shi ne kuwa Pastor Adebayo ko na Majami'ar Redeem ko Pastor Kumuyi suka shiga fadar shugaban ƙasa, sai sun gamu da irin waɗannan matsaloli da shugaban yake gani a halin yanzu. Limamin ya ce matsalar Najeriya ba daga wanda yake jagorantar ƙasar ba ne, sai dai yadda harkokin gudanar da mulki suke, waɗanda muddin ba a gyara su ba, babu wani shugaban da zai samu nasara. Williams ya ce Najeriya na buƙatar jagorancin da zai haifar da ci gaba a daidai lokacin da ake tunkarar zaɓe, a yayin da ya bayyana fatan ganin ƙasar nan ta yi amfani da arzikin da take da shi wajen ɗaga darajarta. Yanzu kuma sai fagen siyasa, inda gwamnan jihar Rivers da ke kudu maso kudancin ƙasar nan, Nyesom Wike, ya ce yana nan daram a PDP, babu inda za shi, kuma zai ci gaba da yaƙi domin ganin an yi abin da ya dace. Ya shaida hakan ne a wani taron masu ruwa da tsaki da ya gudanar da wakilan mazaɓu 319 na jihar Rivers a gidan gwamnatin jihar ta Rivers da ke Fatakwal. Ya ce babu gudu babu ja da baya, ba kamar yadda ake ta hasashe ba cewar zai iya barin jam'iyyar. Abin da na sha faɗa wa mutane shine idan ma akwai mai tunanin cewa za mu bar PDP, to ya sake tunani. Za mu yi yaƙin da za mu yi ne a cikin jam'iyyarmu. Mu ba irin su ba ne da a shekarar 2014 suka fice daga dandalin Eagle Square. Sun manta sun fice suka je suka shiga APC, ko ba haka ba ne, a cewar Wike. Jigo a jam'iyyar ya kuma yi bugun gaba cewa duk wanda ya gudu saboda rikici a jam'iyyarsa ba jarumi ba ne, kuma abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Akan haka ya shirya tattaunawa ta musamman da manema labarai a ranar Asabar, inda zai faɗi tantagaryar gaskiyar abin da ya sa yake yaƙi da wasu jigajigai a babban jam'iyyar adawar. A nan kuma ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP, Injiniya Nura Khalil, ya yi ganawar sirri da tsohon sakataren gwamnatin jihar ta Katsina, Dr. Mustapha Inuwa, a wani yunkuri na farfaɗo da martabar jihar. Ganawar sirrin, wacce aka gudanar a ofishin gangamin yaƙin neman zaɓen tsohon sakataren gwamnatin jihar da ke birnin Katsina, ta samu halarcin ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar a jam'iyyar NNPP, Dr. Muttaka Rabe Darma, da shugaban jam'iyyar NNPP na jihar, Honorable Sani Liti, da sauran magoya baya. Jim kaɗan bayan ganawar, ɗan takarar gwamnan jihar na jam'iyyar NNPP, Injiniya Nura Khalil, ya bayyana Dr. Mustapha Inuwa a matsayin shugaba abin koyi kuma abin dogaro a siyasar jihar. A jawabinsa na godiya bisa ziyarar, Dr. Mustapha Inuwa ya ce matsalolin da ke fuskantar al'umma a wannan karni sun shafi kowa da kowa, sa'an nan ba ruwansu da bambancin siyasa, kabila ko addini, saboda haka magance matsalolin ya ta'allaka ne akan kowa. Haka zalika ya shawarci al'umma da su tabbatar sun zaɓi mutane na gari a kakar zaɓe mai zuwa domin fita daga ƙangin da ake ciki na wahalar rayuwa.
Da muka tattauna shine kan jihar Katsina da kuma makomar jihar Katsina. Ma'ana, halin da jihar Katsina take cikin kanta da kuma hanyoyin da za a ɗauka a ga cewa an maida mata da martabarta, an samu ci gaba, an bar abin da na baya za su yi alfahari da gudunmuwar da za mu bayar wajen ɗabbakar da wannan buri wanda shine kowa yake buƙata a jihar Katsina. Mun yadda kuma kowa ya sani cewa shi Dr. Mustapha Inuwa, maganar ƙwarewa ta aiki da sanin makama aiki da kuma sanin siyasar, yana gaba da kusan zan ce duk wani ɗan siyasa da muke tare da shi.
To ya zama wajibi lokaci-lokaci mu riƙa tuntuɓa, muna samun baki ya zo daidai domin ci gaban jihar Katsina.
To wannan irin wannan tattaunawa zai taimaka su magoya baya su fahimci cewa abin da yake muhimmi, wato a haɗa tafiya ce za ka yi, wanda dukkanin mun ce za mu Kano misali, wani ya ce ta Daura zai bi, wani ya bi ta Kankiya, wani sai ya zagaya ma kila ta Dayi, amma dai duk abin da ake nufi a isa Kano. To kaga wannan shine ke nuna bambancin siyasa, magana ce ta wace irin mota za ka hau kai ka je. Ƙila wani ya hau Volkswagen, wani ya hau Marsandi, wani ya hau Honda, ko? Amma dai duk motoci ne, abin da kowa ke buƙata ta kai shi inda za ta kai shi.
Nan kuma tsohon shugaban mulkin sojin ƙasar nan, Janar Abdulsalam Abubakar, ya ja hankalin al'umma akan mahimmancin kare 'yancinsu da ƙuri'unsu a babban zaɓe mai zuwa na shekarar 2023. Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya ya yi wannan kira ne a sa'ilin da yake shirin gudanar da taro na sa hannu a yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin 'yan takara na jam'iyyun siyasa gabanin yaƙin neman zaɓe. Taron zai kuma ƙunshi sauran masu ruwa da tsaki, inda za a sanya hannu a rukuni biyu na gabanin fara yaƙin neman zaɓe da kuma gab da babban zaɓen ƙasar nan da za a gudanar a shekara mai zuwa. A can baya dai an saba ƙulla irin wannan yarjejeniya tsakanin 'yan takara kafin zaɓe, sai dai a wannan lokaci an ga sauyi saboda tabbatar da cewa komai ya tafi a cikin lumana. Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC a Najeriya, Farfesa Bolaji Owasanoye, ya ce yawaitar cin hanci da rashawa ne ke rura wutar matsalar rashin tsaro a ƙasar nan. Farfesan ya bayyana haka ne a yayin da aka fara taron yini biyu na kwamitin Majalisar Wakilan ƙasar nan akan yaƙi da cin hanci da rashawa da Cibiyar Nazarin Harkokin Dokokin Dimokuraɗiyya ta Najeriya, wato a Cibiyar Nazarin Harkokin Dokokin Dimokuraɗiyya ta Najeriya aka fara yi a ranar Alhamis ɗin nan a Abuja. Owasanoye ya zargi wasu 'yan majalisar dokokin ƙasar nan da manyan hafsoshin soja da hannu a matsalar cin hancin da rashawa, tare da buƙatar su da su ƙauracewa laifuffukan da ke haifar da matsalolin tsaro. Sata da manyan jami'ai ke yi ya lalata rundunar sojin ƙasar nan, ya kuma raunana ƙarfin gwiwar dakarun da ke fagen daga, tare da tsawaita yaƙin da ake yi da 'yan ta'adda da 'yan bindiga. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro, Babagana Monguno, ya taɓa ƙorafi a bainar jama'a cewa mun gaza yin bayani akan kuɗaɗen da aka fidda domin sayen makamai a lokacin manyan hafsan hafsoshin sojin da suka gabata. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta ceto mutane 27 da aka yi yunƙurin safararsu daga Kano zuwa ƙasashen ƙetare. Kwamandan hukumar da ke yaƙi da safarar mutane a Najeriya reshen jihar Kano, wato NAPTIP, Abdullahi Babale, ya ce an ɗauko mutanen ne daga jihohin Oyo da Osun da Kogi da Ekiti da Legas da kuma Ogun. Kuma shekarunsu sun fara ne daga 19 zuwa 40, sa'an nan mata 23 ne, sai kuma maza 4. Ya kuma ƙara da cewa masu safarar sun yi yunƙurin ƙetarawa da mutanen ne zuwa Libya domin nema musu aiki. Ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN cewa za su gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kuliya, su kuma haɗa mutanen da 'yan uwansu. Dakarun da ke aiki a runduna ta musamman ta Operation Hadarin Daji sun kama wasu mutane biyu da suke zargi suna ɗaukar nauyin 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Zaria ta jihar Kaduna. Rundunar ce ta bayyana haka, inda ta ce yanzu haka ta ƙaddamar da farautar wani da ake kira da Alhaji Abubakar, wanda ake zargin yana taimakawa 'yan ta'addan da kuɗaɗe. Daraktan yaɗa labaran shalkwatar tsaron Najeriya, Manjo Janar Musa Ɗanmadami, shine ya bayyana hakan a sa'ilin da yake yi wa manema labarai jawabi a game da nasarorin da rundunar ta samu, wato ta samu ɗin a faɗin ƙasar nan tun daga tsakanin ranar 8 ga watan Satumba zuwa ranar 22 ga wannan wata, ga watan na Satumba.
Dan Madami ya ce a bankin Access reshen PZ na Zaria ne aka kama waɗanda ake zargin a yayin da suke ƙoƙarin ciro kuɗin da ya kai naira miliyan 14 wanda aka saka a cikin asusun ajiya na Alhaji Abubakar. To nan kuma wata kotu a birnin Lagos da ke kudancin ƙasar nan ta yanke wa ɗan sandan da ya kashe matashin nan Kolade Johnson ɗaurin rai da rai a gidan yari. Shekaru 3 kenan da ɗan sandan ya harbe matashin wanda masoyin ƙwallon ƙafa ne a yayin wata hatsaniya a wani gidan kallo a ranar 31 ga watan Maris ɗin shekarar 2019. Kisan Kolade Johnson ya haddasa zanga-zanga a Lagos wata ta ja hankalin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wancan lokaci. Haka zalika, kisan na daga cikin abubuwan da suka haddasa ƙazamar zanga-zangar ƙyamar cin zarafin da 'yan sanda suke yi wa jama'a ta EndSARS. A wani ɓangaren kuma wata kotu a birnin Fatakwal ta yanke hukuncin kisa akan wani ɗan sanda ta hanyar rataya bayan da ta kama shi da laifin kisan wani direba akan naira 100 a shekarar 2015. Mai shari'a LC Thompson ta ce da gangan James Imalu ya harbi David Lagbara kuma ya kashe shi kamar yadda shaidu suka tabbatar. Rahotanni daga shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan sun ce akalla mutane 25 ne ciki kuwa har da mayaƙan Boko Haram 20 suka mutu sakamakon barkewar cutar kwalara a sansanin maniyyata zuwa hajji da ke garin Maiduguri, inda a yanzu haka kimanin mayaƙan Boko Haram 12,000 da suka miƙa wuya ga gwamnati ke zaune. Wasu majiyoyi sun ce kusan mutane 1,000 suka kamu da cutar ta kwalara a halin yanzu, waɗanda kuma suke karɓar magani. Sai dai wani jami'in ma'aikatar lafiya na jihar ya ce tubabbin mayaƙan Boko Haram 11 ne kawai da wasu mutane uku a sansanin 'yan gudun hijira na Muna Garage suka mutu a dalilin cutar ta kwalara, amma ba mutane 20 ba. Wata majiya ta ce ma'aikatan lafiya na ta ƙoƙari tare da taimakon ƙungiyoyi masu zaman kansu da Hukumar Lafiya ta Duniya suna ƙoƙarin rage shawo kan lamarin ta hanyar rage yawan mace-mace. Rahotanni daga jihar Benue da ke shiyar tsakiyar Najeriya na cewa mutum shida sun mutu a yayin da wasu takwas kuma suka ɓace sakamakon kifewar wani kwale-kwale a kusa da ƙauyen Fada da ke ƙaramar hukumar Guma ta jihar. Jaridar Daily Trust ta ruwaito jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sandan jihar SP Catherine Anene na tabbatar da cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 1 na rana na ranar Talata. Ta kara da cewa kwale-kwalen na ɗauke da fasinjoji 40 waɗanda aka ɗauko daga ƙaramar hukumar ta Guma zuwa ƙaramar hukumar Buruku domin halartar kasuwa, sa'ilin da kwale-kwalen ya kife a daidai ƙauyen Fada. Yunkurin haɗin gwiwa tsakanin jami'an 'yan sanda da masunta ya taimaka wajen kuɓutar da fasinjoji 26 waɗanda aka garzaya da su zuwa asibiti. To anan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewar Kenya ta buƙaci mawadatan ƙasashe da su yafe wa Afirka basussukan da suke binta. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni, sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce kayayyakin da Najeriya ta fitar zuwa ƙasar Amurka sun kai na dala biliyan 1 da miliyan 900 a shekarar 2020. Shugaba Buhari ya bayyana haka ne a sa'ilin da yake jaddada mahimmancin ƙara yawan kayayyakin da Najeriya ke fitarwa zuwa Amurka. Hadimin shugaban ƙasa akan harkokin yada labarai Femi Adesina ya ruwaito Buhari na cewa akasarin kayan da Najeriya ta fitar zuwa Amurka a shekarar 2020 ɗin albarkatun man fetur ne.
Ya kuma bayyana Amurka a matsayin babbar abokiyar hulɗa ta fuskar diflomasiyya da kasuwanci ga Najeriya. Buhari ya bayyana haka ne a yayin babban taron neman fahimta da bunƙasar kasuwanci tsakanin ƙasashe wanda Najeriya ta shirya a Amurka. Gwamnatin Najeriya ta shirya taron ne a daidai lokacin da ake gudanar da babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 77 a Amurka. Najeriya ta yi amfani da damar ne wajen tattaunawa da kuma zawarcin ƙasashe da kamfanoni masu zaman kansu domin su zuba jari a ƙasar nan. Sabon shugaban Kenya William Ruto ya yi kira ga ƙasashe masu arziki da shugabannin duniya da su sauƙaƙa wa ƙasashen Afirka dangane da tarin basussukan da suke bin su. A yayin da yake magana a zauren taron Majalisar Ɗinkin Duniya, shugaban ya ce ɗimbin bashin da ake bin ƙasashen na yi wa ci gabansu tarnaƙi. Ya ƙara da cewa a halin da ake ciki yanzu ƙasashe na fama da rikice-rikice da kuma matsalar sauyin yanayi. Mr. Ruto ya ce yankinmu na gabashi da kusurwar Afirka na fama da yaƙe-yaƙe da kuma matsalar sauyin yanayi, abin da ke yi wa ci gabanmu barazana. Kiran nasa na zuwa ne a daidai lokacin da mafiya yawan ƙasashen Afirka ke kokawa dangane da yawaitar basussukan da suke biya. A shekarar da ta gabata, ma'aikatar baitulmalin ƙasar Kenya ta ce ƙasar ta biya bashin dala biliyan 6.5, abin da ya zarta rabin kuɗin shiga da kuma da ƙasar ke samu. Daga fannin labaran ƙetare kuma, ƙungiyar ƙasashen yammacin nahiyar Afirka ECOWAS ta yanke hukuncin ƙaƙaba takunkumai a kan ɗaiɗaikun mutane a gwamnatin sojin ƙasar Gini a matsayin martani kan juyin mulkin da suka aiwatar a shekarar da ta gabata a birnin Conakry. Shugabannin Gini sun ce suna buƙatar shekaru 3 kafin dawo da tsarin dimokuraɗiyya a ƙasar, kuma ba sa farin ciki da buƙatun ECOWAS na gaggauta mayar da mulki a hannun farar hula. A wata sanarwa, Firaministan riƙo na Gini, Bernard Goumou, ya bayyana shugaban ECOWAS, wanda shine shugaban makwabciyar ƙasarsu Guinea Bissau, Umaru Sissoco Embalo, a matsayin karen farauta mai ci da zuci wanda ya cusa kansa domin shugabantar ƙungiyar. An kori Gini daga ƙungiyar ECOWAS bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Satumbar bara. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya yaba wa yariman Saudiyya Mohammed bin Salman saboda ƙoƙarin da ya yi na shiga tsakani wajen sakin wasu fursunonin ƙasar daga Rasha tare da taimakawa wajen mayar da su ƙasarsa. Kafar yada labaran Saudiyya ta Saudi Press Agency ta ruwaito cewa Yarima Mohammed bin Salman ya shaidawa Zelensky ta waya cewa ƙasar Saudiyya a shirye take wajen shiga tsakani domin sasanta ƙasashen biyu game da rikicin da ke tsakaninsu a halin yanzu. Yarima Muhammad bin Salman ya jaddada aniyar ƙasarsa na ci gaba da taimakawa waɗanda yaƙin ya ɗaiɗaita. Da kuma daga fagen wasanni kuma, 'yan wasan tawagar ƙwallon ƙafar matan Sipaniya su 15 sun yi murabus daga tawagar a daren ranar Alhamis a wani yanayi da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin ƙwallon ƙafar ƙasar. Hakan dai na zuwa ne makonni kaɗan bayan da aka yaɗa jita-jitar cewa an samu ɓaraka a sansanin 'yan wasan. Tun da fari, kafafen yada labaran Sipaniya sun ruwaito cewa wani ɓangare na tawagar ƙwallon ƙafar matan ƙasar sun buƙaci da a sallami mai horar da su, Jorge Vilda. 'Yan wasan sun yi ƙorafin cewa ci gaba da kasancewar Vilda a matsayin kociyansu yana shafar yanayin lafiyar ƙwaƙwalwarsu. Sai dai hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Sipaniya ta mayar da martani da gaggawa, inda ta ce ba za ta bari 'yan wasan su juya ta yadda suka ga dama ba. Ba a taɓa samun irin wannan yanayi a tarihin ƙwallon ƙafar Sipaniya da ma duniya ba. Ɗaukar Messi da Paris Saint-Germain ta yi a kyauta bayan kwantiraginsa ta ƙare a Barcelona a watan Agustan shekarar 2021 ya sanya ƙungiyar zuwa yanzu ta samu kuɗin da ya kai Euro miliyan 700 a tallace-tallace, a cewar jaridar Mirror. Leicester City na da niyyar baiwa kociyanta Brendan Rodgers da ke cikin matsi ƙarin lokaci domin sauya yadda al'amura suke a ƙungiyar ta ƙarshen teburin Premier. Sai dai yadda magoya bayan ƙungiyar za su karɓe shi a wasan da za su yi a gida da Nottingham Forest ka iya zama manuniya ta makomarsa a ƙungiyar, in ji jaridar Athletic.
Ana samun ci gaba a tattaunawar kwantiragin da ake yi tsakanin Everton da Anthony Gordon. Matashin ɗan wasan gaba mai shekaru 21, wanda ake dangantawa da tafiya Chelsea a bazaran nan, zai iya samun ƙarin albashi sosai, inji jaridar iNews. Ɗan ƙasar Argentina Mauricio Pochettino zai jira domin ya sami aikin horas da wata ƙungiya a Ingila ko Sipaniya ko Italiya domin baya sha'awar karɓar aikin kociyan ƙungiyar Nice ta ƙasar Faransa, inji jaridar Evening Standard. Tsohon kociyan Bournemouth kuma ɗan wasan tsakiya na Ingila Scott Parker, mai shekaru 41, ya samu damar zama wanda zai karɓi ragamar ƙungiyar ta Nice, inji jaridar Foot Mercato. Wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.